Da ni da jama'a ta duk mun daɗe da ɗaga yatsa biyu. Insha Allah mun ɗaga yatsa biyu, 4 plus 4 insha Allah.
Yanzu dai tsarin Kebbi ya saitu. Arziki na jiha ya ingantu. Makiya mun ba su da sabbatu.
Kowa ya ɗaga yatsa.
A kai bari nan gaba gwamna shi sha la'utu.
Mu ma mun ɗaga yatsa.
Kai duk mai kushe gwamna adawa ce.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gaskiya sai dai in taya jama'ar jihar Kebbi murna da baiwar da Allah ya yi mana na ba mu irin wannan gwarzon mutum a matsayin gwamnan jihar mu. Duk inda aka fito muna ta addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu shugaba wanda zai zo ya yi muna abubuwan da ya kamata a yi mana a jiha. To alhamdulillahi mun samu wannan, Allah ya karɓi addu'ar mu, ya ba mu Comrade Dr. Nasiru Idris Ƙauran Abdullahi Gwandu a matsayin gwamna.
A Dakta, ana cewa yanzu tun da gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ta cika shekara 2, ko kuma in ce za ta cika shekara 2 da mulki, kamar za su mai da hankalinsu ga siyasa ne ba kuma aiki ba. Shin ya abin yake?
A insha Allahu rabbi, wannan magana ba ita bace. Ni na imani da in Allah ya so ya yarda, a harkokin siyasa ba za su hana ma a Ƙauran Abdullahi Gwandu ci gaba da ayyuka da ya faro bana alkhairi ga wannan jiha. Ba ni da wani haufi game da wannan insha Allah. A ayyuka kan ai mun sha faɗi, muna ta faɗi. Misali, ko yanzu kwana-kwanan nan ina ganin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya biya death gratuity, kuma kwanan nan ya biya foreign students kuɗaɗen makaranta. Kwanan nan na ga ya ba SUBEB counterpart funding na miliyoyin kuɗi. Wanga gefen ilimi kenan da kuma jin daɗin rayuwar al'umma. A alkhairai irin na gefen kiwon, gefen gona, gefen agriculture, shi ma abu ne wanda an masani sananne ga jama'a. A irin taki da kwana-kwanan nan ma ko shekarun jiya an raba famfuna ban ruwa na sola da sauransu. Abu ne sananne, taki ya yi alkawali cewa ma dama shi a gwamna ba da za a yi talaka ko manomi a jihar Kebbi sai taki. Ana raba, an sha rabawa kuma ana bisa ga rabawa taki da sauran kayayyakin ayyukan gona a kyauta ga manoma. Kuma in ka koma still ta gehen gyaran gari, ai ɗazu muke gaya maka cewa alhamdulillah Allah ya ba mu gwamna irin wanda muka ta roƙo. Ka duba ka ga yadda an ka gyara a babban birnin jiha. Kowa ya san yanzu babban birnin jiha ya karɓi sunan shi. Ga wannan sakatariya da wadda muka sha faɗi da ya zo, ita ma aka yi mana sakatariya wadda a daidai da kowace irin sakatariya a cikin ƙasar Najeriya. Ga tasha da aka yi mana ta zamani, ga kasuwa ta zamani, ga tituna da an ka shimfiɗa da wuta da an ka sa, kuma ba a cikin birnin jiha kawai ba, a ko'ina haka abin da yake ta tafiya insha Allah. Saboda haka abubuwan sai dai a tsakalo, amma abubuwa na alkhairi wanda mai girma gwamna yake gabatarwa a cikin jiha ta kowane ɓangare, ta kowane ɓangare. Na ga maka kamar da muka sha faɗi, tallafi kuma irin wanda yake wa al'umma Talakawa waɗanda da ga bakin abokanai, ko kwanaki nan na tare da wata tana ba da bayani irin yadda ya ci gaba da ɗaukar mijinsu, ya Allah ya mai cikawa, amma yana tangale da su, yana ɗauke da su da nauyinsu. Ɗaya daga cikin matan ma yana jin bana ta tafi Makka. Wannan matar ta zo nan tana ta farin ciki, tana ta murna, tana ta yabo, tana ta addu'a. So alhamdulillah, gaskiya kowane ɓangare, in ka koma gehen kiwon lafiya, shi ma the same thing. Za ka ga asibitoci an inganta su, an sai musu kayayyakin aiki, ana ba da magani kowane ɓangare gwargwaron hali, alhamdulillah. Kuma akwai abin da za a lissafawa na ci gaba wanda za a nuna lallai an yi, kuma daga birnin tarayya har sauran local governments duka ko ina an samu an yi, insha Allah, alhamdulillah.
Dakta, to wani irin albishir za ka yi wa al'ummar jihar Kebbi game da gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu?
Shi ne in Allah ya so ya yarda, na san mutum ne mai kishin jiha, mai kishin ƙasa, al'amura na alkhairi, ayyuka na alkhairi waɗanda yake yi tun kafin ya zama gwamna har ya zo ya zama gwamna, na tabbatar da zai ci gaba da ɗorawa ne a kansu, zai ci gaba linkin ba linkin insha Allah. To shawara dai wadda zan fara bashi dai, ba abin da ya na ya riƙe adalci kamar da ke shi shugabanci, abin da yake so adalci, kuma alkhairai waɗanda yake yi ya ci gaba da yi. Sannan kuma harkar siyasa yana da kyau ya zamanto a yanzu mun samu jama'a sun shigo cikin fati kuma suna goyon bayan shi, kuma mun yi murna kuma muna jijjiga mai. Ka duba ka gani, duk gwamnonin da an ka yi baya yau suna tare da mai girma gwamna, da sanatocin da a wasu fati da duka yau suna bayan mai girma gwamna. To amma fa abin da zan iya ba shi shawara shine kamar mutum ne mai kiwon kura, kowane lokaci dole lahi mutum ya zamanto a cikin shirin kota kwana. Saboda hakan ga wagga tafiya da aka yanzu mun jinjina, mun yaba, amma mai girma gwamna ya sani wa ya yi shirin ko ya tanadin maganin kiyashi a cikin kara. Kara na iya kasancewa da kiyashi, saboda hakan ga mai girma gwamna ya zamo a cikin shiri. Ni wannan shi a shawarar da zan bashi. To kira da zan yi ga al'ummar jiha shine su ci gaba da ba mai girma gwamna goyon baya, kuma su ci gaba da ya mai addu'a, Allah Ubangiji ya ci gaba da ya mai jagora. Da ni da jama'a ta duk mun daɗe da ɗaga yatsa biyu, insha Allah mun ɗaga yatsa biyu, 4 plus 4 insha Allah. Babu ja da baya. Kira ga mai girma gwamna na ya riƙe adalci, ya riƙe adalci, ya riƙe adalci, kuma ya zamo cikin shiri ala kulli halin. Alhamdulillah.